Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani matashi mai suna Munka'ilu Ahmad, mai kimanin shekaru 37, wanda ya kashe iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, mahaifinsa mai kimanin shekaru 70 da mahaifiyarsa mai kimanin shekaru 60. Tun a lokacin da na ga rahoton tsakanin jiya, shekaran jiya da jiya, ban so ma in yi magana a kai ba, kasancewar ire-iren waɗannan rahotannin sun munana, bai dace ma a ce ana yawan nakalto su ba. A da mukan kawo su, za ku ga yanzu mun kau da kai daga yawan kawo labarai na kisa da sauransu. Saboda mun fahimci cewa wani lokacin ɓanna ta yaɗu ta wannan, takan yaɗu ta wannan hanya ɗin. Yaya ta labarin wani ya kashe wani ba tare da jin labarin an kashe wanda ya kisa. Matuƙar babu wata maslaha a ciki ko wani dalili kwakwara, ba za mu ɗauko labarai irin waɗannan mu tattauna a kai. Kamar da a kwanaki na rubutu a shafin sada zumunta cewa mun daina ɗauko duk labarin da ya shafi ƙwaƙwale ido, yanke harshe, wanda shi ma mun fahimci cewa yaya ta labaran irin waɗannan abubuwan ya sa suna yaɗuwa, domin ba a jin irin hukuncin da ake wa masu aikata. Ba wai ba a yi ba ne, domin duk wanda ya je ya kashe wani ko ya lahanta wani har aka ɗaure shi, ba rayuwa zai mai daɗi a inda yake. Kowa dai ya san yadda ɗauri yake. Da yawan su wahalar ɗaurin ce ma take kashe su, wani kuma in ya fito ma ba zai amfana ba. Za ka ga ya fito bayan an gama karya lagon jikinsa ta hanyar sa shi ayyuka masu wahala tare da horo mai tsanani, duka da azabtarwa, wacce rayuwa ce mara daɗi, sai ma mutum ya gwammace da a kashe shi ɗin. Amma dai mu a wajenmu kashe shi kawai shine maslaha, sama da a ce an ɗaure zuwa wani lokaci sannan a kashe, ko kuma wani a zo abu wata hanya ƙarshe a ce kuma ko wani dalili na 'yan siyasa a zo a ce an yafe ko wani abu makamancin haka. To ban so in yi magana akai ba kamar da na gaya muku, saboda ɓannar da take cikin yaɗa labaran kisa irin waɗannan. Sai dai daga bisani na ga an alakanta abin da addini. Kamar yadda muka ga wasu jaridu irin su Legit, su DW da sauransu sun ruwaito cewar wannan mutum mai suna Munka'ilu, ga dukkan alamu Mika'ilu ne ake cewa Munka'ilu a bisa al'adar Hausawa wajen wato hausantar da wata kalma wacce take ba yaran su bace. Wannan kuma ba wai Hausa kaɗai ba, duk duniya ana yin wannan. Bature yana yi, Balarabe yana yi, kowa na iya faɗin kalma ne daidai da yadda zai iya faɗi a cikin yaransa. To wannan mutum mai suna Munka'ilu Ahmad sai aka alakanta maganarsa da addini cewa wai daga bisani ya bayyana cewa iyayensa sun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ma'ana sun faɗi kalamai kamar zagi ko wani abu makamancin haka, ba sa ƙaunar manzon Allah, shi yasa ya kashe su a cewarsa. Haka wasu jaridu suka ruwaito, duk da wasu ba ma su fahimci inda aka dosa da wannan rahoto ba. To amma dai idan muka harhaɗa bayanai game da wannan bawan Allah, da farko za mu samu cewa wato wannan mutumin mahaukaci ne, ba mai hankali ba ne. Wajibi ne a san wannan. Da mamaki a ce jaridu manya su nakalto labari irin wannan ba tare da sun bayyana mutane cewa mahaukaci ba ne. Sannan muna da tuhuma game da abin da ya furta daga baya ma na cewa wato iyayensa sun yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Muna tuhuma shi me yasa ya furta wannan kalmar, ko dai a cikin haukan ne, ko kuma muna jin tsoron ko wasu daga cikin makiya musulunci ka lakanta masa ya furta wannan kalma domin ya ainihin wato yi ɓatanci ga addini, dan a ishara da a nuna cewa wato masu kishin Annabi mahaukata ne. Subhanallah, Annabi da masoyansa sun wuce haka, matsayinsu ya wuce irin wannan. Bari mu karanta kamar da su Legit suka rubuta nassin maganar shi wannan mutum mai suna Munka'ilu, yake cewa na kashe iyayena saboda sun ki amincewa da gaskiya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kashe su saboda hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah kisa ne, kuma babu gafara ga wanda ya yi haka. Kaga zahirin maganar sa yana nuni da cewa waɗannan mutanen kafirai ne su iyayen nasa. Sai a tambayi mutanen unguwa, gaba ɗaya babu wanda ya ba da labarin cewa iyayensa ba musulmi ba ne, wanda hakan yake tabbatar da cewa ko dai a cikin hauka yayi wannan maganar, ko kuma an lakanta masa ne domin ya ɓatanci ga addinin musulunci. Na faɗi wannan ne a bisa tuhuma da zargi, ba wai kaɗan ina nufin haka yake ba. Ya ci gaba da cewa ni azzakirun manzon Allah ne, ma'ana zakirun ne, shi mai yin zikiri ne na Annabi. Ba a cewa zakirun manzon Allah, sai dai a ce zakirin Ubangiji. Shi manzon Allah sai dai a ce mai yabo ga Annabi, a ce mai yabo ne na manzon Allah, a ce madih ko. Yake cewa ni azzakirin manzon Allah ne, wannan shekarar nake da niyyar fito da bidiyon waƙa ta, kuma idan Allah yadda zan yi hakan za a sake ni saboda Allah na tare da mai gaskiya, shi yasa ko a jikina bana nadama. Iyayena ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, waccan kalma da ya furta haka hoton sa ya nuna kamar da kuke gani A cikin hotunansa gaba ɗaya da aka saki za a ga yana murmushi, kusan hoton da aka ɗauka bayan yayi abin ne. To kaga kenan babu nadamar a zuciyarsa. To amma menene hana shi nadama? Haukan da yake ɗauke da shi babu ta yadda za a yi yayi nadama game da aikata wannan abu. Da haka ba shi da alaka da addini. Za mu ji kuma a cikin kalaman za mu ji yanda yake da yana faɗin kalaman da suke tabbatar da cewa shi ɗin ba mai hankali ba ne ba. Yake cewa iyayena ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ina yabansa, sun ce ni mahaukaci ne. Na roki mahaifina ya goya mun baya, na ce masa bana neman mata, bana caca, bana shan giya, bana shan ƙwaya, kuma bana sata, amma yaki. Dan Allah mai alakar wannan magana da wancan? Ya bayyana musu cewa zai fito da zai yaba manzon Allah, zai waƙa yaban manzon Allah, wai iyayensa suka yadda saboda ba sa son annabi, amma ya gaya musu shi baya sata baya kaza. Me alakar maganganun guda biyu? To kaga kenan wannan ya tabbatar da cewa wannan mutumin mahaukaci ne. Ya ci gaba da cewa mahaifiyata har wajen makwabta take zuwa tana faɗa mutane ni mahaukaci ne saboda na ƙi zuwa gona. To kaji fa, kaga dalilin haukan a nan an alakanta shi da ƙin zuwa gona, can kuma an alakanta shi da yaban annabi. To kaga gaba ɗaya dai magana tasa magana ce irin ta marasa kan gado, wanda kan yake tabbatar da cewa wannan mutumin ba mai hankali ba ne ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Kaɗan daga cikin hujjojin da suke tabbatar da cewa mahaukaci ne, wani ya yi comment a ƙarƙashin rubutun da wato DW suka wallafa na wannan labarin, yake cewa wannan mutumin ɗan unguwarsu ne, tabbas ba mai hankali ba ne. Wani mai comment da ba sunansa bai bayyana ba yake cewa wannan abu ya faru ne cikin taɓin hankali, me yasa kowane labari da ke fitowa daga jaridun Najeriya na rubutu kashi 80 yake zama ƙarya? Allah ya sauwaƙe. Awwalu Sulamedu, wanda top fan ne na shafin jaridar DW, ya yi comment a ƙarƙashin wannan rubutu da suka yi cewa subhanallah, wannan maganar da Premium Times ta faɗi ƙarya ce tsagwaranta, saboda su ma DW sun naƙalto maganar ne daga Premium Times. Yake cewa ƙarya ce tsagwaranta, matashin ya samu taɓin hankali ne, dan ni daga local government ɗin da abin ya faru na fito, wato Kagarawa local government, Jigawa State. To kaga waɗannan mafi ƙarancin hujjoji ne da za a iya kawo a matsayin dalili. Baya ga haka, muryar Amurka ta zanta da wani daga cikin makusantan wannan bawan Allah, ko dai makusanta na jini ko kuma makusanta taɓaɓɓe ne, yana da taɓin hankali, kuma wani lokacin ma kan yi kalamai irin na rashin kan gado kamar dai waɗanda ya a nan gurin, ba mai cikakken hankali ba ne.
Wannan mutumin fa.
Sannan wanda aka zanta da shi ya ba da labarin yadda wannan bawan Allah ya ainihin wato ko zartar da wannan ɗanyen aiki akan iyayen.
Ni sunana ma Salisu. Shi dai daman yana ɗan yin tabuwa ne, tabuwar ta ne kuma kaɗan kaɗan, to amma kuma ba yana taɓin hankali, amma kuma taɓin hankalin ba wani wannan ba ne, jifa jifa dai shi taɓin hankalin yake. Kuma taɓin hankalin ma hankalin kawai sai dai ɗan surutai haka dai wanda dai bai kai ya kawo ba. To kuma daman tun rana ta yau abin da yake dan motsa mata, kuma shi wannan kana ji ko wato ko shi abin da ya daman da Allah ya haɗa ya lokaci ɗaya. Shi wannan baban nashi kenan ya je gona an dan yayyafi ya dawo gida, mai mashin ne ma ya rage mara hanya ya kawo ya gida. Sai ya zo ya tadda ana dan hayaniya da shi wannan wanda yake son da matar kanansa. Sai ya ce da matar kanan nasa sai ya yi amfani da ita, sai baban nashi ya zo yake dan mara irin faɗan nan da nasiya nan. To kuma yi ne nan da ya ji haushi, sai shi a lokacin kawai da ji abu na iska ne kawai ya ɗauko taɓarya, ita kawai ya ɗaga taɓarya ya bige. Ya bigi mahaifin nasa, ita kuma uwar kenan ta dawo ita ma daga gona, ita zo ta tadda ya akan mahaifin ya bige. To da ta zo da ta ce mar wane ya aka haka kada ki wane ne wane ne wane, ta ɗan mazuru sai dai haka irin na uwa kawai, sai ta ɗan irin jaruman nan ta karɓi taɓaryar kawai ya goce. To da ya goce ba ta karɓi taɓaryar ba kawai ya nuna duka ta ita ma zai ta ɗan yi baya, to tana yin baya da ta juya za ta gudu kawai ita ma sai ta ke ta a kaɗin wannan. Wallahi to yana dukan ta kuma shine nan da ta faɗi, shi wani nan makwabcin su a yi wani kanan baban nasu da ya leko ya ga duk ga suna a kwanciya da ke su, ya man magana ma ya sa ido kai ma gani nan. To nan kyaure dai ya raba su, ya je da kyauren ya fashe kuma ya dawo baya. To shine shi kuma wannan makwabcin ki suke na wanda ya kawo ɗan ɗauki, shi kuma ya yi tunanin irin ɗakin nan ne zai zube, ya ji shi ya ganye da tabarya nan gashi ya buge mutum biyu kuma ga wannan a ɗaki ya saya a gaba. Da yi magana ya mai magana ya gani ma ya biyo, da ya cin mar ya tsaya da girbi da mai ya dawo da gona ne. Ya sa in kada kina girbi ne a hannu na sara ma. To shine nan da aka yi hakan wannan sai yake da baya da baya da baya kawai shi ya faɗa kan irin jujin hannu nan. To da ya faɗa kan jujin hannu kawai shi ma da ya faɗi shine shi ya sa mata barewa ne ya buga ba.
Tun yaushe yake fama da wannan ita matsala?
Eh gaskiya ya dan daɗe ba shi da lafiya, amma ko ba matsananciya ba ce, shi dai haka magana in kuna yi in yama wata magana za ka gane cewar ba shi da lafiya da shi. Ya zai shekara ɗaya haka.
An gano musabbabin da ya sami wannan taɓin hankali?
Eh, gaskiya musabbabin shi wannan taɓin hankalin dai akwai wata addu'a da aka ce suna yi, to kuma ita ce ta haka irin ta rufa nan yake ake mar zargi ne shi ma, amma ba tabbatarwa aka yi ba. To ita ce da ake dan zargi da hakan wannan ta haddasa kuma wannan ya tabuwa tabo masa.
Tun da aka lura yana fama da wannan matsala, akwai magani ko kuma wuraren kula da gidajen masu kula da masu taɓin hankali kamar na Kazaure, an yi wannan ƙoƙari?
Eh, gaskiya ba je can ba.
To yanzu wani hali ake ciki ga abin da ya faru?
Eh, to yanzu halin ne da ake ciki ma'aikata sun zo ne sun kama shi, kuma iyaye wannan kuma kawai Allah ya musu cika a sun mara su zance kawai, shi kuma an kama shi an ce an tafi da shi Kazaure ma.
O, an kai shi Kazaure wancan gida na masu kula da taɓin hankali.
Yawa, eh.
To tun da wannan abu na gida ne kenan, shi kenan an yi jana'iza an musu sutura, kuma sai dai a nemi fatan lafiya, ko kuma akwai wani abu da hukuma suka ce za su yi?
Eh, to wannan ne kuma har yanzu dai mu dai ba mu ji a yanayin da ake ciki a farko ɗin kenan.
An ce akwai wanda ya yi wa shi ma ko makwabta ne sun je ba da agaji, kuma shi ma aka yi mai rauni ko wani abu mai kama da haka.
Eh.
To kaga bayan an riga an san wannan, bai kamata a ce a fitar da labarin cewa ya bayyana cewa shi wato zakiru ne ko shi mai yaban annabi ne ba, ko kuma ya kashe iyayensa ne saboda sun ƙi annabi ko sun yi ɓatanci ga manzon Allah. Bayan ta bayyana mahaukaci ne, ga waɗannan hujjojin ana da su. A nan gurin zan zargi su jami'an tsaro da suka bari wannan labarin ya fito a haka. Na biyu, na zargi su kansu 'yan jaridu da suka bari labarin ya yaɗu a wannan siga ɗin. Idan jami'an tsaron da ke jihar Jigawa, musamman waɗanda kes ɗin yake a hannunsu, suka ba wa 'yan jaridu damar su zanta da shi, a gaban su aka yi wannan hirar, kuma ba su ja musu kunnen kar su fitar da wannan maganar ba, domin tana da haɗari. Za ta iya janyo fitina, ba za ta iya janyo amunanta zato ga addinin musulunci. Zai iya janyo ɓata san manzo sallallahu alaihi wasallam a ce aikin mahaukata ne. To in har su musulmai ne, to sun ci amanar addinin musulunci. Kuskure ne babba kana matsayin musulmi a jingina wa manzon Allah a yi wani mutum ke ta tabbata mahaukaci ne ya faɗi irin wannan kalmar, ka kasa babu annabi kariya ta hanyar ɓoye irin waɗannan kalaman wanda mahaukaci ne. Saboda muna cikin wani lokaci da shubuhohi suka yi yawa. Maƙiya annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hayyacinsu da hankalinsu ras za su yi ɓatanci ga manzon Allah. Idan an kama su, hukuma ba ta zartar da hukuncin da ya dace a kansu. Hakan ce ta sa wasu daga cikin mu'minai suke fasata su ɗauki mataki a kansu, kamar abin da ya faru a Sokoto akan waccan yarinya din. To maƙiya addini abin ba zai musu daɗi ba, za su yi ƙoƙari ta kowace fuska su nuni da cewa wannan aikin mahaukata ne. Shi yasa ma muka yi zargi cewa muna da tuhuma akan watakila ma laƙanta masa fikirar ya ce iyayensa saboda sun zagi annabi ne akai. Idan ba wannan ba, to a cikin haukansa ya magana, amma waɗanda suka naƙalto zancen suka baza shi suna da ƙarancin kishin addinin su. Ko da a ce akalla suna da kishin addinin musulunci, to za mu iya cewa ko dai akwai nau'i na ƙarancin ilimi ko kuma akwai wato ko ƙarancin kishin addini. Domin bai dace ba ga duk wanda ya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ga irin halin da musulmai suke cikin yanzu a duniya, da yadda ake so da ƙarfi da yaji a alakanta musulmai da ta'addanci ko rashin hankali, da yadda ake taɓatanci ga manzon Allah, bai dace ba ma a ce wanda yake musulmi ne mai hankali ya nakalto irin wannan labarin ya dashi. To sai dai bayan da za mu sun riga sun baza ya shiga gari, hakan ce ta sa dole za mu yi magana akai ta fuskar an karar da mutane da zabarar da su tare da wai musu da kai game da ɓannar da take cikin wannan lamari. Da haka wannan mutumin ba mai hankali ba ne, mutum ne mahaukaci. Waɗannan kalamai da ya furta na iyayensa maƙiya annabi ne sun ƙi goyon bayansa, maganganu ne da ba su da kima, kuma sashen su ya ƙaryata sashe, ko kuma sashen su ya bayyana cewa kalamai ne na mutumin da yake da taɓin hankali. Bayan ga haka ya kyautu a ce tun farko su ƴan uwan wannan bawan Allah a ce sun kai shi asibiti. Akwai mamaki mutumin da ya ɗauki lokaci yana taɓin ƙwaƙwalwa, yana da taɓin ƙwaƙwalwa, a kasa ta ko kai shi asibitin ƙwaƙwalwa a gwada tunanin. Ƙyale irin waɗannan mutanen ba tare da an kai su asibiti ba, a fake da cewa ko aljanu ne, yana janyo cewa su wanzu cikin hauka har su mutu a mahaukata. Amma matuƙar wani ciwo ne da yake da alaƙa da ƙwaƙwalwa, idan za ku yi ta yi masa ruƙiyya da ta shafi aljanu ba zai warke ba. Allahumma illa idan kuna karanta masa ayatu shifa ne, kuna roƙa masa waraka, shi Allah ya san kowace irin matsala ce, sai magance wannan darura. Sannan daga cikin kalaman shi wancan da aka zanta da shi ya ambaci cewa menene a lokacin da ɗan jarida tambaye shi sababin hauka, ya bayyana cewa dalilin yin wannan hauka ana zargin cewa yayi wardin kuɗi ne. Irin abin da wasu daga cikin malaman bid'a da malaman tsubbu waɗanda ba sa kimanta tauhidi, waɗanda ba su ɗauki shirka a matsayin wani abu mai hatsari ba. Suna iya yi su sa wani yayi domin samun wani abin duniya tare da sun san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. Ilmiyar da mutane a wannan lokacin namu wajen ba su wa wuridi irin wannan. Daga ciki akwai wuridin da ma mutum in zai furta ba zai da kalaman larabci ba don kada ma ya fahimci me ake cewa. Wasu yarurruka da kai bahaushe ba ka ji, sai a ce ma wai yaran aljanu ne. Amma da zaka binciki abin ka nemi masana, ba za a rasa yaren da aka rubuta wannan kalamai da shi ba. Kuma da zaka nemi fassara din, to da wannan abin zaka samu shirka ne da zagi da batanci ga addini dan a fusata Allah a faranta wa shedan. Shi kuma shedan duk lokacin da aka fusata Allah to sannan yake farin ciki. Da zarar yayi farin ciki sannan ne zai hidimta wanda ya fusata Allah din. Wannan ne dalilin da yasa zaka ga an je wajen boka zai ce a cakuɗa Qur'ani da jini ko a yi fitsari a kai. Duk aljanu ne suke sa shi yayi dan Allah ya fusata ko dan ayi abin da Allah ya hana, su kuma shaidanu su ji daɗin hidimta wannan mutumin. Su aljanu sun amfana da mutane wajen sa su su yi abin da Allah baya so, su kuma mutane aljanun sun je sun yi musu hidindimu saboda sun kafircewa Allah. Wannan kuma shine burin boka, shine burin aljanu. To da wannan muke kira ga mutane irin wannan hanya, duk da an ce shi wancan zargi ne, to amma dai akwai faɗakarwa a ciki. In ya tabbata ya kyauta a ce mutane suke yi irin waɗannan hanyoyin. Ba mai biya maka buƙata sai Allah. Galibi shaidanu ko da sun biya ma buƙata, ƙarshen al'amarin ka halaka ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan iyayen wannan bawan Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Kuma muna kira ga hukuma da a gaggauta yawa wannan bawan Allah magani, a killace shi daga cikin jama'a domin ba a hankali ba ne. Masu yaɗa cewa wannan mutumin ya kashe iyayensa ne saboda sun yi batanci ga manzon Allah, ya kamata su ji tsoron Allah su daina yaɗawa, su ci gaba da bayyana mutane cewa wannan mutumin mahaukaci ne, tun daga ƴan uwansa ma sun faɗa, ga kuma dalilai sun tabbatar da, ga kuma irin yadda kalamansa suke nuna, duk da ba mu ji na sauti, amma dai abin da aka rubuta kamar yadda muka karanta muka yi muku ishara suna nuni da cewa wannan mutumin ba mai hankali ba ne. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.